Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta samu nasara a fannin ilimi da lafiya. Wata mata ta buƙaci kotu ta raba aurenta da mijinta sakamakon tsananin ƙaunar da yake mata. Aƙalla mutane sama da 50 ne suka jikkata a sakamakon wani rikicin ƙabilanci da ya auku a ƙasar Sudan. Kanin labaran kenan, ga labaran bi da bi. A yau muna Asabar 24 ga watan 8 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1440 bayan hijira. Hukumar kula da haɗura a Najeriya, Road Safety, reshen jihar Kebbi sun mayar da kimar kuɗi naira 443,180 ga mutanen da suka yi hatsari. Kwamandan hukumar na shiyar Kebbi, Abayomi Asaniyan, shi ya bayyana hakan ga 'yan jaridu a birnin Kebbi. Ya ce sun samu kuɗin ne yayin wani hatsari guda biyu da ya auku a kan titin birnin Kebbi da kuma Argungu na jihar Kebbi. Asaniyan ya yaba wa namijin ƙoƙarin da ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa suka yi na nuna bajinta tare da nuna halin girma a cikin aikinsu. Sannan ya roƙe su da su kasance masu irin wannan hali a nan gaba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta samu gagarumar nasara a fannin ilimi da lafiya. Muhammadu Buhari ya bayyana hakan ne a yayin da tsohon ambasada Andrew Young da kuma makarraban cibiyar Emeka Airport Foundation suka kai masa ziyara a fadarsa. Ya ce tabbacin samun nasararsa ya ƙunshi rashin samun rahoton ɓullar annobar cutar shan inna har tsawon shekara 3 a zangon mulkinsa. Sannan ya yaba wa ƙungiyoyi daban-daban da ke ƙoƙarin ba da gudunmawarsu a fannin lafiya da ma ilimi. Kimanin mutane 446 ne suka samu sauka filin sauka da tashi na jiragen sama da ke jihar Kaduna bayan sun dawo daga ƙasa mai tsarki. Kakakin hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kaduna, Malam Yunusa Abdullahi, shi ya shaida hakan, ya ce mahajjatan sun dawo cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine sawun farko da aka fara dawo da mahajjatan jihar Kaduna cikin mutane 3,546 da suka samu halartar ƙasa mai tsarki don yin ibadar aikin hajji. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku a dukkanin shafukan sada zumunta idan kuka rubuta mujallar Matashiya, ko bayyana ra'ayinku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Abokin Tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Fujaira ta saurari karar wata mata da ta shigar da mijinta, inda ta roƙi kotun da ta raba aurensu. Matar, wadda ba a bayyana sunanta ba, ta buƙaci kotun ta raba aurensu da mijinta saboda tsananin soyayyar da yake mata. Ta ce mijin nata na yi mata wanki, shara har ma da girki, sannan bai taɓa yin ja-in ja da ita ba, kuma akan hakan take so a raba auren nasu. A nasa ɓangaren, magidancin ya roƙi kotun da ta bawa matar shawarar janye wannan ƙarar. Daga ƙarshe dai kotun ta ɗage sauraron shari'ar, inda ta bawa ma'auratan biyu dama don su sulhunta tsakaninsu. Kimanin mutane 58 ne suka jikkata yayin wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a ƙasar Sudan. Kwamitin likitocin Sudan ta Tsakiya ne suka bayar da rahoton hakan, inda suka ce mutum ɗaya ya rasa ransa. Cikin mutanen da suka jikkata akwai mutane 14 da rahoton kwamitin ya tabbatar da cewar sun samu rauninsu ne ta hanyar harbi da bindiga. Tuni mutanen da aka kai su aka kai mutanen asibitoci daban-daban, ciki har da asibitin Prince Osman. Wasu kuwa suna nan ana ci gaba da duba lafiyarsu. Kwamitin likitocin ya ce haƙƙin gwamnati ne ta tabbatar ta tsare rayuka da lafiyar al'ummar ƙasar. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mu sallama ga maimaicin kanin labaran. Kun ji cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa ta samu nasara a fannin ilimi da lafiya. Wata mata ta buƙaci kotu ta raba aurenta da mijinta saboda tsananin ƙaunar da yake mata. Aƙalla mutane sama da 50 ne suka jikkata a sakamakon wani rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a ƙasar Sudan. Baki ɗaya labaran kenan a madadin abokan aiki baki ɗaya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.